ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa, barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammad Indimi a nan garin Maiduguri a jihar Borno, a wannan yammaci na ranar Asabar, 14 ga watan Ramadan, shekarar miladiya 1429, shekarar hijiriya 1429, wanda ya zo daidai da 13 ga watan tara miladiya ta 2008, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, a inda muke cikin tafsirin Suratu Hud. To kafin mu shiga kai tsaye cikin tafsirin ayoyin da za mu fassara bi iznillahi a wannan zama, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Wanda yana tambayar hukuncin sa hula. Sa hula zina ce, wato ado ne. Ado ne kuma kamala ce ta musulmi ya sa hula. Da wuya ka samu wata al'umma ko wata ƙabila wacce sa hula tana musulmi kuma sa hula bai zama kamala a gurinta ba. Kowace ƙabila a duniya in dai musulma ce, to sa hula yana daga cikin kamala a gurinsu. Ku duba ko turawa idan suka musulunta sai kaga kuma suna sa hula, domin suna jin cewa wannan kamala ce. Shi yasa yana da kyau, kamar yadda Allah ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjid, ma'ana ku yi ado a lokacin da za ku je sallah ko a lokacin da kuke sallah, ya zama na mutum ya yi sallah da hula. Rashin yin sallah da hula din ba yana bata masa sallah ba ne, wannan ba kuma wai laifi yayi ba. To amma dai komai ana son kamala, ko menene zaka so ka yi shi kamili cikakke yadda ya kamata. Wannan shine wato tura mulkin mallaka su suka zo da ɗabi'ar cire hula, amma kafin zuwan mulkin mallaka ai da wuya ka samu mutum musulmi cikakke da babu hula a kansa. Har ma ta kai idan mutum ya manyanta ko ma ya abin da rawani ma ake yi gaba ɗaya, ba wai kawai hula ma ake sawa ba. To zuwan tura mulkin mallaka ne suka yi ta zuwa da ɗabi'u irin waɗannan, har ma ta kai sa hula ɗin ya zama wani aiki, wani kayan gabas. Mutum sai ya ce ba zai iya sa hula ba, wai kansa yana rinjayarsa, yana masa nauyi. To duk ba komai ba ne illa tasirin ɗabi'u na turawa. Sannan ya ce wai menene hukuncin mutumin da yana tara kuɗi iyayensa na kwashewa bai sani ba? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika, da kai da kuɗin naka duk na babanka ne. Saboda haka in ya taba me zai sa ka damu? Ba bai kamata ka damu ba, tunda da kai da kaya don mallakar wuya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa yana daga mafi daɗin abin da ko mafi kyan abin da mutum zai ci na abinci shine ya ci abin da ya nema da guminsa, abin da ya nema da guminsa. Kuma ‘ya'yan mutum suna daga cikin kasbinsa, abin da ya nema daga guminsa. Wa inna waladar rajuli min kasbihi. Saboda haka shi ma yana daga cikin tsorurtar uban. Saboda haka uban shine sababu wujudika, shine dalilin samuwarka a wannan ƙasa, a wannan duniya. Don haka dan ya taɓa wani abu naka kada ka damu. Kuma alamar baka bashi shi yasa yake taɓawa. Domin ka ce in ka samu ka ɓoye, ka gani inda a ce kana bashi ba zai taɓa naka ba. Ya ce meye hukuncin wannan saƙon da ake turawa a cikin wayoyi na 'yan uwa musulmi, kuma ana cewa su masu tura wa mutane wai abin da aka rubuta a cikin saƙon Allah, Allahumma ya rabbi salla ala Muhammad sayyid sadat nabiyyina Muhammad, sai a ce ka aika wa mutum tara, za ka samu Wato ko good news ne in 3 days, aka samu kyakkyawan labari, labari mai faranta rai a cikin kwanaki 3. Wannan duk surkulle ne, baya da wani asali. Menene idan salati ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an tura maka a waya? Ba za ka yi salati ba sai wani ya turo maka ya ce yi salati. Kuma wannan baya daga cikin salatan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, har da za a riƙa tura shi a cikin waya. Saboda haka in an ce ka tura, kar ka tura, ka yi delete. Wannan kuma ya ce hadisin da Asma bintu Abubakar ta ce sun ci doki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya ce shi da Allah ai masa bayani, amma ai doki haram ne a yanzu. To kuma ya yi fatawa, ya ce a masa bayani, kuma ya ce ai doki haram ne. To kuma ka ce Asma'u ta ce sun ci doki a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sun ci haram. Magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai shine cewa doki daga yana cikin mubahat, baya cikin haram. A hadisai sun nuna cewa halal ne. Daga ciki akwai hadisin da ka faɗa, hadisin Asma bint Abi Bakr da take cewa mun naharna farasan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa akalna, mun soke doki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ci. Da haka da wani abu ne wanda yake haramun da Alqur'ani ya sauka yayi bayanin haramcinsa. Kuma Jabir dan Abdullah shi ma ya rawaito hadisi yana cikin sahihai Bukhari da Muslim, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi shela, kada a ƙara cin mushe, kada a ƙara cin naman jakunan gida, ya kuma halatta cin naman dawakai. Saboda haka nassi ne ƙarara akan halaccin. Masu haramtawa suna hujja da faɗar Allah wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wato wal khayla dawakai, wal bighala da alfadarai, wal hamira da jakai, litarkabuha an halicce su dan ku hau, wa zina ku yi ado, wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma Ubangiji yana halittar abin da ba ku sani ba. Wato ka ababan hawa waɗanda ma ba ku san su ba a yanzu, nan gaba Ubangiji zai halicce su. Kuma sai muka ga Ubangiji ya samar da wasu ababen hawa bayan waɗannan da Larabawa suka sani a da. To wasu sun yi hujja da wannan ayan ne akan cewa Allah ya faɗi abin da za a yi da doki da jaki da alfadari, sai ya ce a hau, litarkabuha wa zina, ya ce a hau a yi ado, amma bai ce a ci ba. Kuma suka ce gashi an gwama shi da jaki, kuma an san cewa jaki haramun ne. Wannan ita ce shubhar da ta sa wasu malamai suka haramta doki. To amma ita wannan ayar tana faɗar babban minna, wato baiwa da Ubangiji yayi tattare da doki, shine a haushi. Wannan shine babban abin amfanin da doki yake da shi. Kaga ayar bata ce a ɗora musu kaya ba, amma kuma haramun ne a ɗora kaya? Kaga ba haramun ne a ɗora kaya ba, duk da cewa ayar bata faɗa ba. Saboda haka ba wai ta ƙididdige duk amfanin su ba ne. Ana iya amfani da su wajen noma. Dan an yi amfani da dawakai ko da jakuna ko da alfari wajen noma ba laifi aka yi ba. Saboda haka wannan ayar ba wai tana nuna haramcin wani abu ba sai wannan, tana dai faɗar mafi girman ni'imar da take tattare da doki da jaki da alfadari. Sannan cewa an haɗa su a cikin siyaki ɗaya, wannan ba shi yake nuna haramci ba. Wannan ita ce malamai suke kira dalalatul iqtiran. Dalalatul iqtiran tana daga cikin dalala da'ifa, wato dalili ne da'ifi a cikin dalilai da ake. Saboda haka ba wani abu, sai dai kuma ba wani abu ne da za a tada rigima a kansa, don akwai lokacin da a Sokoto wasu shekaru baya da suka wuce aka yi ta rikici da wasu sai sun ci doki, wasu suna ba za su ci ba. Ban ga abin rikici ba. Dokin nan cin sa ba wai dan ka ci kafa wanda bai ci ba lada, ba wai lada ake samu ba da an ci doki, har da za a yi ta rigima ka ce sai na yi, ana ba za ka yi ba, har ta kai mutum ga kurkuku. Dokin nan ba wai lada, kamar mutum ne sai kaza a gari ya yanka ya ci, bai cewa mutanen da ba su ci kaza ba a ran nan ba su da lada, shi ya samu lada ƙari bisa sama da nasu. Don haka yana cikin mubahat, abubuwan da suke halal. Kuma ni ban ga dalilin da zai sa a yi ta rigima da mutum ba dan ya ce zai ci doki. Dokin nan ai ba abu ne mai sauƙi ba mallakarsa. Kaji ma suna mana wuya bare doki. Mutum ya ce zai ci doki, ai kamar yadda Bahaushe ne ce in wani ya ce zai haɗe garma sai ka riƙe masa kota ko? Sai ka riƙe masa kotar ya haɗe.
Saboda haka al'amarin ba wai mai sauƙi ba ne, a bar su su ci gaba. Ai kun ga abin ya zo ya lafa. Saboda haka har ta kai wai a je gaban sarki waye ga wani ya ce zai ci, kuma shi ya je ci ba. A ƙasar nan ba akwai masu cin alade ba ma? To dan ya ce zai ci doki sai kuma a tada kai baya ita rigima. Shi ma ai zai gaji da sayan doki in har ma yana iya saya. Sai wannan da yake cewa a yi masa bayani game da wannan aya, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada bir rasul. Cewa to wannan yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi. Wannan da ya halarci tafsirin mubara a cikin wannan sura can in ayar da take cewa faqul innamal ghaibu lillah fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, a cikin surat Yunus da muka fita mun yi dogon bayani, kusan shine darasin ma gaba ɗaya da muka yi a zama magana akan gaibi. Shin Annabi ya san gaibi ko bai san gaibi ba? Sannan kuma kalmar gaibi ɗin da me take nunawa? Wanda muka ce ta kasu biyu, akwai al-ghaibul mutlaq, akwai al-ghaibul mutlaq, wato cikakken sanin gaibi shine wanda Allah yake banta da shi. Ubangiji yana sanar da kai abin da baka sani ba, kafin ya sanar da kai wannan gaibi ne nashi. In ya sanar da kai ba ya fita daga cikin tsarin gaibi, ya fita daga gaibi. Annabi sallallahu alaihi wasallama an sanar da shi abubuwan da za su wakana nan gaba, an sanar da shi ashratus sa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san wannan kuma ya labarta mana, mu ma mun sani, amma wannan baya sa ce mu ce mun san gaibi. Dan mun san cewa rana za ta hudo daga yamma, dan mun san cewa dujal zai bayyana, dan mun san cewa akwai ya'juj wa ma'juj, akwai kaza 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 da kaza. Wannan baya nuna mun san gaibi, duk da abin bai wakana ba, ya zama labari yanzu ya fito da gaibi. Shi yasa da Allah ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, ya ce illa man irtada min rasul, sai wanda ya ga dama daga cikin manzanninsa shi zai sanar da shi gaibi. Lokacin da aka sanar da shi gaibi kuma ya fita daga cikin sunansa gaibi kuma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin addu'arsa da yake yi, kun ga yake addu'ar cewa yana Allahumma inna as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik, sai ya ce aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Ina roƙonka da kowane sunan da yake naka ne, sunan da ka ainihin sanya wa kanka shi, sannan ka saukar da shi ko a cikin littafinka ko ka sanar da wani daga cikin bayinka, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko kuma kake banta da saninsa a cikin ilimin gaibinka. Kaga kenan akwai abin da yake sanar da mutane, akwai kuma abin da yake keɓanta da saninsa. Wannan shine ake cewa gaibi, wato gaibin da babu wanda ya san shi, shine Ubangiji ya kore saninsa. Ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, wanda yake sama da wanda yake cikin ƙasa babu wanda ya san gaibi illa Allah, sai Allah. Haka nan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama Ubangiji ya ce ya faɗa qul la a'lamul ghaib, ban san gaibu ba. Ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su. Ayoyi da hadisai suna nan, idan ka koma cikin darussan da muka yi bara za ka samu cikakken bayani akan wannan. Sai shi kuma wannan da yake magana akan cewa sahabbai, wai an ce masa sahabbai wanda aka yi musu albishir da aljanna, wai shin za su iya aikata kowane zunubi kuma aljanna za su shiga ba tare da azaba ba? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi musu albishir da aljanna, saboda Ubangiji ya umarce shi ya musu albishir da aljanna, sai dan sanin cewa su masu tsafta ne, sun fi kowa gujewa laifi, ba waɗanda za su yi laifi ba ne da gangan suna sani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji ya dubi mutanen da suka je yaƙin Badar su 317 ko 19 ɗin nan, Ubangiji ya dube su ya ce ku je ku yi abin da kuke so na gafarta muku. Da a ce waɗanda suke tantagaryar taɓaɓɓu ne sai su ta yin abin da suka ga dama. To amma sai suka fi kowa kuma tsoron Allah, sai suka fi kowa tsoron Allah. Sai na Umar cewa yake shi da ya san zai fita daga duniyar nan la lahu wala alaihi, da ya ishe shi ya fita daga duniyar nan salin alin, ba tare da riba ba, ba tare da ainihin ya cutu ba. Yace shi ma shi wannan ma ya ishe shi. Mutanen da za su kwana, mutumin da zai ji aya ɗaya ana karanta ta in ta bashi tsoro yayi wata guda ana zuwa dubo shi baya da lafiya. To kaga waɗannan dan ai musu bishara da aljanna ba irin mu ba ne. Kai yanzu da a cikin mu ne aka yi mutum bishara da aljanna, ai kuma sai yadda hali yayi, mutane sun shiga uku. To ba a yi bishara ba ma ga yadda abubuwa suke. To dama Ubangiji ba kowa ake wa bishara ba, sai wanda suka kai, sai wanda suka isa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.
Za mu tashi akan aya ta 12 ko? A eh, haka ne, aya ta 12 na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك، إنما أنت نذير، والله على كل شيء وكيل.
Allah madaukakin sarki ya ce fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilayka wa dha'iqun bihi sadrak. Fala'allaka, to wala alla kai ya Rasulullah, tarikum ba'da ma yuha ilayka, kai mai barin abin da sashin abin da aka yi maka wahayi ne, wa dha'iqun bihi sadruk, kuma kirjinka mai kuntatuwa ne, an yaqulu, dan suna cewa laula unzila alaihi kanzun, me zai hana a saukar masa da wata taska daga sama, aw jaa ma'ahu malak, ko kuma wani mala'ika ya zo tare da shi. Innama anta nadhir, kai kawai mai gargaɗi ne, wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah mai wakilci ne a bisa dukkan komai. Wato Allah madaukakin sarki yana ci gaba da gaya mana irin tabargaza ta kafirai, jahilan da suka jahilci hikimar Ubangiji, suka jahilci sunnar Ubangiji a wannan rayuwa, waɗanda ba su san hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki yake zaɓo manzanninsa daga cikin mutane ya aiko wa mutane su ba. Suke ganin cewa mai zai hana manzanni ko manzan da Allah zai aiko ya zama mala'ika ne, ko kuma mai zai hana su zo tare da mala'ika, mala'ika ya rako shi, ko kuma mai zai hana Ubangiji ba zai bashi wata taska da dukiya ta duniya ba. Kaga waɗannan ba su san kima da daraja da martaba ta manzanci ba. Suna ganin ya za a yi manzo mutum, ko kuma ya za a yi manzo daga Allah kuma babu mala'ikan da zai rako shi, ko kuma ya za a yi manzo daga Allah sannan kuma ba shi da wadata, ba shi da kuɗi. Waɗannan waɗanda suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suke ƙaryata Alƙur'ani, suke jayayya da shi, mutane ne masu ƙaryatawa, masu taurin kai. Mutane ne waɗanda za su yi amfani da duk abin da za su yi amfani da shi wajen su ga sun ƙaryata ka. To kai a matsayinka na wanda Allah ya aiko, wanda Ubangiji bai danka maka makullan zukatansu ba, zukatansu ya suna hannun Ubangiji, wanda kai aikinka shine kaɗai ka sanar da su abin da Allah ya aiko ka da shi, ka karantar da su. Don haka waɗannan babu abin da za ka iya da su. Babu shakka kafirai sun yi taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙalubale, ƙalubale iri-iri. Daga cikin irin abin da wannan aya take gaya mana, laula unzila alaihi kanzu, me zai hana a saukar masa da wata taska daga sama, ya zama mai kuɗi, ya zama mai wadata, ya fi kowa kuɗi a cikin, aw ja'a ma'ahu malak, ko kuma Allah ya turo mala'ika tare da shi. In har da gaske ne shi manzo ne, mu gan shi tare da wani mala'ika yana take masa baya, duk abin da ya ce mala'ikan ne ya ce gaskiya ne, gaskiya ne, sadakta, sadakta. To tunda ba mu ga haka ba, alamar cewa kai ba annabi ba ne, kai ba manzo din ba ne. Alqur'ani ya gaya mana can cikin suratul Isra irin ƙalubale daban-daban da suka taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrifin aw tarqa fi as-sama' ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Haka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan ƙalubale, wai har dai in shi annabi ne, to su fa ba za su yarda da shi ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, sai ka sa mun ga Idanuwan ruwa suna ta bubbugowa daga ƙasa, tare da cewa sun san garin Maka gari ne mai tsandauri, gari ne mai duwatsu. Ta yaya za a yi kawai su ga ruwa yana ta bubbuga daga ƙasa? Sai suka ce inda gaske ne sai ya canza mana garin nan, mu ga ko ina ruwa ne yake bubbuga, mu fita daga cikin ƙangin wahalar ruwa. Suka ce hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab, ko kuma a'a mu ba ma wannan ba, ya zamana kana da wata gona ta dabinai da inabi. Sun san wannan a garin Makka, shi Allah ya sifanta garin Makka biwadin ghairi zi zar'in, inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'. Rafi ne, kwari ne, kwazazzabo ne, guri ne mai duwatsu da babu shuke-shuke a ciki, amma wai sai ya zama yana da lambu, lambun kuma cike da kayan marmari, 'ya'yan itatuwa, inabi da dabinai. Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, kuma ya zama na ƙarƙashin sa koramu suna gudu. Kaga sun ma daɗa gaba, ba wai kawai idanuwar ruwa ba, ƙoramu su dinga gudu a ƙarƙashin lambun kuma ya mallaki wannan. Suka ce au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa, ba ka ce in ba mu yi imani da kai ba Allah yana iya bangaro mana sama, to a bangaro mana saman ta faɗo mana mana, a ballo mana ita ta faɗo. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko ka je ku taho da Allah din da mala'iku dodo dodo su rako ka, ga Allah ga mala'iku, Allah ya ce ni na aiko shi, mala'iku su ce eh mun shaida. Ka duba wannan taurin kai, mai yin wannan magana kana zaton zai yi imani? Ai ba zai yi ba. Aw yakuna laka baitun min zukhruf, ce a ko kuma ya zama kana da gida na gwal na azurfa, gidan gwal. Ina manzo Allah zai samu gidan gwal? Mutumin da ya taso yana yi wa Larabawa kiwo suna biyan shi, Larabawa yake wa kiwo, mutanen Makka suna dan biyan shi, yana dan kasuwanci, a ce yayi gidan gwal, kaga ba za a yi imani ba. Aw yakuna laka baitun min zukhruf aw tarqa fi sama, ko ka kawai muga kana hawan sama ba tsari, mugan ka kawai kana tattaka iska, ka shige ka yi sama, sai mu ce eh to lalle aiko ka akai don ga kacan ka koma. Kuma dan taurin kai sai suka ce walan nu'mina li ruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u, kuma ko da ka hau din ba mun ga ka hau ka dawo, ba za mu yarda cewa da sai ka zo mana da wani littafi kuma a rubuce, a takardu a rubuce gashi nan, wanda lokacin da kake hawa mun ganka ba littafin a hannu, sai mu ka sauko da littafi. Kaga wanda yake irin wannan ƙalubale ai ba zai imani. Walan nu'mina laka hatta tunzila alaina kitaban naqra. Manzo Allah duk yana jin su, Ubangiji sai ya gaya masa ga abin da zai qul subhanallah, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ba abin da Allah ba zai iya. Duk abin nan da kuka faɗa Ubangiji zai iya, don shi yake da kamala. Amma kuma hal kuntu illa basharan rasula, ni ba wani ba ne, ni mutum ne, mutum ne wanda Allah ya aiko. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu ni mutum ne, na haka ku ce sai na yi muku waɗannan abu ba zan iya ba, al'amarin duk a hannun Allah yake. Wa ma mana an-nas an yu'minu idh ja'ahum al-huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. Ubangiji ce ba komai ya hana mutane su yi imani ba, wai sai dan kawai wanda aka aiko musu mutum ne irin su, jinsin su ne. Yaya Allah zai aiko mutum jinsin su? To shine Allah yake cewa ka gaya musu da a ce doron ƙasa ɗin su waɗannan ɗin su ma mala'iku ne, da shi kenan sai Allah ya aiko musu ma mala'ika. Kowane halitta ana aiko musu jinsin su. Da a ce ku mala'ikun ne sai mu aiko da mala'ika. To amma Ubangiji baya turo mala'ika. Na turo mala'ika ai shikenan al'amari ya kare kuma. Waye zai iya jurewa mala'ika? A ce mala'ika ya zo a siga shi ta mala'ika ka iya kallonsa, ai ba zai iya ba, ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya gama rayuwarsa ta duniya sau biyu ya ga mala'ika. Sau biyu ya ga mala'ika a halittarsa, ya ga Jibrila a sararin samaniya saddan bi janahihi ma baina samai wal ard. Fiffikensa ɗaya ya tokar tsakanin sama da ƙasa. Fiffike 600 daga cikin fiffike 600 da Ubangiji ya yi masa, guda ɗaya ya tokar sama da ƙasa. To kuma a ce Allah ya aiko irin wannan, ku za ku iya tsaya ku saurare shi? A Mala'ika ai ba zai yi ba. Saboda haka mala'iku, idan ranar da mala'iku za su bayyana, to a kuma ranar ai shikenan. Wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbih, aw qalu laula unzila alaihi malak, walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Ran da mala'ika zai zo mala'ikansa, to abu ya al'amari kuma ya ga an gama magana kuma. Ubangiji ya ce to walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Da mala'ikan za mu aiko, dole ne mu aiko shi a siffarsa ta mutum, dole ya zo a siffarsa shi ma ta mutum. To kuma in ya zo a siffar mutum din, sai ku ce ƙarya ƙarya yake, ba mala'ika ba. Sai ku kuma komawa magana da ku riƙa faɗa ta baya, ku ce shi ma ba ku yarda mala'ikan ba. Shine wala labasna alaihim ma yalbisun. Saboda haka Ubangiji ya zaɓi mutum ya sanya shi a matsayin manzo, saboda a nan ne za a iya samun koyi, alƙudwa wal uswa ta tahaqqaq. Domin in mala'ika ne ya zo yana ayyukan ibada, ba za mu iya koyi da shi ba, kuma sai mu yi wa Allah hujja, sai mu ce Allah, ai mala'ika ka aiko, kuma kaga ai ba jinsin mu ba ne, don haka abin da yake mu ba za mu iya. Su da daman la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, mu ya za mu yi iya aikin da suke yi? Kaga shikenan sai mu yi wa Allah hujja. To sai ya aiko mutum jinsin mu wanda shi ma yake da halitta irin tamu. To haka kafirai suka dinga gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, laula unzila ilayhi malak fayakunu ma'ahu nadhira. Suka ce me yayi, ya wani irin manzo ne wannan yake cin abinci kuma yake zuwa kasuwa? Dan menene ba za a aiko masa mala'ika suna yawon wa'azi tare ba? Aw yulqa ilayhi kanzun, ko a jefa masa taska daga sama, mu ga daurin kuɗi yana ta faɗowa dila dila daga sama yana raba musu. Aw takuna lahu janna, ko ya zama yana da wata gona ya'kulu minha, wanda ba sai yayi kasuwanci ba, gonarsa za ta dinga fitar masa da abin da zai ci. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzalimai suka ce ai kawai ba wani kuke bi ba sai mutumin da yake an masa tsafi. To Allah madaukakin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ce fala allaka tarikum ba'd ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruk, wa la'alla kai tarikum ba'd ma yuha zai ainihin kuntata asabi da abin da suke faɗa, asabi da abin da suke faɗa. Wasu malamai suka ce bihi ɗin nan ba'u sababiyya ce, damir din kuma yana komawa zuwa ga al-mutaakhiru dhikran, shine an yaqulu din, ce an yaqulu din ake nufi. Bihi din maganar da su suke yi shi zai kuntata maka, ba wai abin da aka yi maka wahayi ba. Wasu daga cikin malaman tafsiri suna mayar da kalmar bihi din zuwa ga ba'd ma yuha ilayka, amma Ibnu Ashur yana cewa shi yana ga wannan ba haka ya kamata ba, a mayar da shi zuwa ga al-mutaakhir dhikran, duk da cewa a ka'idar Larabci wannan bata cika faruwa ba, to amma Alqur'ani ya zo da irin wannan. Wa asarru an-najwa alladhina zalamu, Allah ce wa asarru an-najwa alladhina zalamu. Kaga alladhina zalamu su ne wancan zamiri wanda yake cikin asarru yake nunawa. Saboda kaga kuma alladhina zalamu din shi ya zo daga baya, saboda haka an yaqulu din shine zamirin wannan bihi din yake komawa a kansa. Saboda haka bi sababi ma yaquluna, saboda maganar da suke yi ta cewa sai an saukar maka da mala'ika, sai an saukar maka da dukiya, kada wannan ya dame ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana damuwa, kuma kamar yadda muka ce kun san wannan sura ta sauka a cikin wani jawu, cikin wani yanayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin damuwa. Ga Abu Talib wanda shine yake tsaya masa a waje ya rasu, ga matarsa Khadija radiyallahu ta'ala anha ta rasu, ga ainihin ƙiyayyar kafirai da gabansu da ainihin tsangwamarsu ta daɗu, abubuwa sun tsaya cik, izgilinsu kullum ƙaruwa yake. Annabi yana cikin damuwa. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana yake cewa qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ce mun san cewa abin da suke faɗa yana bakanta maka rai, sai dai ba wai ƙaryata ka suke har zuci ba, a zuciya sun san kai mai gaskiya ne, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai.
Dai azzalimai miyagu har kullum suna ja ne da ayoyin Allah. Ubangiji yana lallashin sa, yana cewa ya rage damuwar da yake yi. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kada ka kashe kanka saboda damuwa da bakin ciki da abin da suke. Inna Allah alimun bima yasna'un, Ubangiji ya san abin da suke aikatawa. Fala ta'sa ala alqawmil kafirin, kada ka damu da abin da mutane kafirai suke yi. Fala annaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Zaka kashe kanka ne saboda sun ki imani a bisa abin nan da suke yi na kin yin imani da abin da ka zo da shi, sai ka kashe kanka. La'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, yanzu sai ka kashe kanka dan ba su zama mu'minai ba. Allah yana lallashin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ubangiji ya kawo damuwar da sigar wada'iqun, ba a ce wadayiqun ba, aka kawo shi da sigar abin nan, da sigar fa'il, da'iqun ba da sigar dayyiq ba. Sigar dayyiq sifa ce mushabbaha. Sifa mushabbaha a ka'idar larabci tana nuna tamakkunin sifa, tana nuna wannan sifar ta kankama, ta ratsa shi wanda aka sifanta shi da shi, ba sa rabuwa, sabanin ismu fa'il. Wato Ubangiji yana nuna mana cewa annabi ya damu, duk da damuwar bata zama masa ɗabi'a ba, bata zama masa hali ba. Kuma wannan yana nuna maka yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake son wannan al'umma da alkhairi. Saboda haka cikin damuwa yake yi game da abin da suke faɗa, laula unzila alaihi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. To shine Allah ce inna ma anta nadhir, kai mai gargaɗi ne, mai jan kunne ne, mai tsoratarwa ne. Ubangiji sai ya faɗi batun tsoratarwar kawai, annizara, ba a faɗi albishara ba. Aka ce inna ma anta nadhir saboda mawqifin abin da yake buƙata a faɗa kenan a lokacin, a ce kai mai gargaɗi ne, domin an kai wani yanayi mawuyaci tsakankanin annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan kafirai. Duk abin da zai faɗa na lallashi ya faɗa musu, amma bai sa sun tausasa ba, bai sa sun saduda ba. Saboda haka kaga a gurin nan ba guri ne da za a faɗi bishara, guri ne da za a faɗi gargaɗi. Shi yasa aka ce inna ma anta nadhir, kai mai gargaɗi ne kawai, mai ja musu kunne ne, amma shiriyar su su gane abin da kake faɗa su bi Allah, wannan ba a wakilta ka kan wannan aikin ba. Ubangiji shine wanda aikin wannan yake a hannunsa. Wallahu ala kulli shay'in wakil. Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Daga ciki Allah mai wakilci ne a bisa dukkan komai, daga ciki har da zukatansu. Saboda haka shiriyar su tana hannun Ubangiji, in ya ga dama sai ya shiryar da su, kuma ya shiryar da wasu daga cikin su, wasu kuma sun mutu akan kafirci. Allah ya ce am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce am yaquluna iftara, am ay bal yaquluna iftara, kawai cewa suke yi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙagi wannan alƙur'ani, ko am bi ma'ana bal. To duk kuma inda am ta zo fi'ilin da yake gabanta ana ƙaddara masa hamzatul istifham, ai am ayaqulu naftara. Ba haka ba, cewa kuma suke yi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙagi alƙur'ani, kuma wani abin daban bayan da sun ce sihiri ne, wannan ba ta je ko ina ba. Sun ce sai an saukar masa da mala'ika, sun ce sai an saukar masa da taska daga sama, duk wannan bai ishe su ba, sai kuma sun dawo sun ce shi ya ƙagi alƙur'ani, don haka ƙagensa ne ba Allah ne ya bashi ba, shi ne ya harhaɗa abin yake wa mutane wayo, yake nuna wa mutane iya fasaha da magana. Ce qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. To shikenan kuma ku zo da surori guda 10 kwatankwacin sa, muftariyatin, waɗanda suke kirkirarru din. Ba kun ce shi ya kirkira ba? To tanazzulan ma al-khasmi shine abin da malaman jadal suke kiransa at-taslimul jadali. Sun ce annabi ya kirkire shi, to shikenan an sallama muku cewa ya kirkira, kuma ai sai ku kirkira, ku kawo sura 10 rak kwatankwacin wannan da abin da annabi ya kawo, wanda kuka ce kirkirarren ne, kuma ku kawo kirkirarru din, kuma ba kuna da tatsuniyoyinku na jahiliya ba.
Ba kuna tatsuniyoyi na jahiliya ba? In ya karanta ku ce asatirul awwalin, to kuma ku ka asatirul awwalin din cikin fasaha da zalaka da azancin magana yadda alqur'ani yake, ku kawo. Ba za su iya ba. Ubangiji ya musu tahaddi daban-daban. Akwai inda Ubangiji ya musu tahaddi cewa su kawo alqur'anin kamar alqur'anin gaba ɗaya. Falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin, a cikin suratul Tur. Su zo da wani abu, wata magana kwatankwacin alqur'ani in har da gaske suke yi cewa annabi shi ya kirkira. Wannan ta gagara. Ubangiji ya ce to fa'tu bi ashri suwarin mislihi muftarayat. Ku zo da, an rage muku yanzu ba qur'anin duka ba, ku zo da surori 10 kwatankwacinsa, su ma kirkirarru din. In har shi kirkira yake, kuma sai ku kirkira. Ai kuma Larabawa ne, kuna magana da irin harshen da yake magana, kuna magana da yaren da yake magana, ko kawo. Wannan ba ta yi ba. Ubangiji ya ce to su kawo bi suratin min mithlihi, da sura ɗaya kamar sa su kawo, kamar da ya faɗa a cikin suratul Baqara da kuma suratul Yunus da muka wuce, bi suratin min mislihi ko bi suratin mislihi. Wad'u shuhada'akum wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kira waɗanda kuke ganin da za ku iya kirawa su taimaka muku. Idan ku kun kasa, to ku yi taron dangi, ku je ku gayyato wasu ma daga waje su zo su taya ku a kawo wani abu kamar alƙur'ani. Wannan duk ta faskara. Ubangiji ya ce to ba za ku iya ba. Da za ku haɗu ku duka, da ku da mutanenku da aljannunku duk, ku ce za ku kawo kamar alƙur'ani, ba za ku iya. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Ka ce da mutanenku da aljanunku duk za ku haɗu ku yi gangami ku taimaka wa junanku akan ku kawo wani abu kwatankwacin alƙur'ani. Allah ce ba za ku iya ba, ko da sashin ku zai goya wa sashi baya, zai mara wa sashi ba, zai taimaka wa sashi ba, ba za ku iya ba. Allah ce qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi, ku kawo kwatankwacin tsayoyi goma kwatankwacin sa, surori 10 kwatankwacin sa. Wasu malaman tafsiri suka ce surori 10 su ne tun daga suratul Baqara har zuwa Hud. To amma wannan magana tana da rauni, domin wannan ayar aya ce wacce take Makkiya, sura ce Makkiya, kuma waɗancan surorin da suka gabata yawancin su duk madaniya ne. Suratul Baqara madaniya ce, suratul Ali Imran madaniya ce, suratul Nisa'i madaniya ce, suratul Ma'ida madaniya ce, suratul Anfal madaniya ce. Saboda haka waɗanda suka rage abin nan Makkiya din ba su da yawa. Suratul Tauba da suratul Tauba ma madaniya ce. Al'an'am ita ce Makkiya, sai Al'araf ita ce Makkiya, sai ita suratul Hud din su ne Makkiya. Saboda haka kaga ba za a yi musu kalubalen da abin da ba a saukar da shi ba. Don haka a lokacin ba a saukar da waɗancan surori ba, balle Ubangiji ya musu ƙalubale da shi. Wasu malamai suna ganin tartibin da ake yi a ce Ubangiji ya fara kalubalanta su da Alkur'ani gaba ɗaya, sannan kuma ya kalubalance su da surori 10, sannan ya kalubalance su da sura ɗaya tak. Suka ce wannan tartibin ba wani dalili a kansa, domin za mu ga wannan sura, suratul Tauba, a bisa bayanin suratul Hud, a bisa bayanin da muka yi, sai da aka saukar da suratu Yunus, aka saukar da ita bayan suratu Yunus ta sauka. A can kuma cikin suratu Yunus ai an kalubalance su ne da sura ɗaya, nan kuma aka kalubalance su da sura 10. Ashe kaga ba wani tartibi, kawai dai yanayin ake dubawa. Ubangiji yana faɗa musu magana daidai yanayin da suke ciki. Sannan kuma wanda zai iya kawo sura ɗaya zai iya kawo 10, wanda zai iya kawo 10 zai iya kawo duka. Saboda haka ko a ce su kawo ɗaya, ko a ce su kawo duka, ko a ce su kawo 10, duk idan dai sun kasa kawowa, wannan shi yake nuna gajiyawar tasu. Da a ce za su iya kawo ɗaya, to za su iya kawo dukan ba. Da a ce za su iya kawo 10, za su iya kawo duka. Saboda haka wannan tartibi wasu malamai suna ganin a babu abin da yake nuna cewa haka Ubangiji ya yi ƙalubale ɗin da farko Ƙur'ani duka sannan abin nan. Amma dai galibi daga cikin malaman tafsiri suna faɗar wannan da malaman ulumul Qur'an. To shine Allah ya ce su kawo surori guda 10 bi ashri suwarin mislihi, kwatankwacin alqur'ani, muftarayatin, Waɗanda suke su ma abin nan kagaggu ne. Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kirawo duk wanda kuke da ikon ku kirawo shi ya taimaka muku in kun kasance masu gaskiya. Wato in ku kun yi kun kasa, to ku kirawo wanda zai taimaka muku, wanda kuma ba za ku samu wanda zai iya taimaka muku akan wannan ba. Saboda haka maganar Allah maganar sa ce, ba ta yi kama da maganar makhluki ba. Kalamul khaliq la yushbihu kalamul makhluqin. Maganar Allah ba ta kama da maganar halittu. Shi yasa malamai suke cewa, malaman sunna suke cewa, kalamullahi minhu bada'a wa ilayhi ya'ud. Daga Allah yake kuma zuwa ga Allah yake komawa. Saboda haka kalamullahi laysa makhluqan, ba halittacce ba ne kamar sauran halittu. Maganar Allah, maganar alqur'ani maganar Allah ce. Alqur'anu kalamullah, alqur'ani maganar Allah ne. Shi yasa Allah ce wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Ubangiji ya ce ka ba su mafaka har sai sun saurari maganar Allah. Maganar Allah din ita ce alqur'ani. Saboda alqur'ani shine babban mu'jiza da Allah madaukakin sarki ya ba wa annabinsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ita ce mafi girman mu'jiza da Ubangiji ya ba wa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi yana cewa kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, yana cewa ma min al-anbiya'i nabiyyun illa wa qad u'tiya ma min al-ayati ma mithluhu ma ala mithlihi amana al-bashar. Babu wani annabi daga cikin annabawa face an bashi mu'jiza wanda a bisa kwatankwacinsa ne, a bisa wannan mu'jiza ne mutanen da suka yi imani da shi suka yi imani da shi. Wa inna ma utituhu alquran. Amma ni abin da aka bani, mu'jizar da Allah ya bani ita ce alqur'ani, ita ce mu'jizar da take ba ta yankewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi mu'jizozi daban-daban a zamaninsa. Allah ya gaya mana wata ya tsage, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. A dalilin buƙatar haka da kafirai suka yi, kuma wata din ya tsage. Allah ya faɗa mana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya hannayensa a ruwa ɗan ƙanƙani, ruwan yayi ta bulbula, ɗaruruwan mutane suka sha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, Allah ya haɓaka abinci wanda ɗaruruwan mutane suka ci. Mu'jizozi da daban-daban Allah ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallama, amma dukkan su waɗannan mu'jizozi ne da suke tsayawa a iya zagayen, a iya lokacin da suka faru. Kai idan ka zo sai dai a baka labari. Idan wanda yake mai jayayya ne sai ya ce shi. Amma alqur'ani ya wanzu har zuwa yau, gashi nan ana karanta shi. Mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-khalida. Duk wanda ya ja da annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba annabi ba ne, shi ya kirkiri alqur'ani, to ya zo da kwatankwacin alqur'ani. Tun a wancan lokacin alqur'ani ya yi ƙalubale a lokacin da larabawa suke takama da fasaha, suke takama da gwaninta, suke ainihin gasa a junansu wajen iya magana. Alqur'ani ya kalubalance su cewa su kawo kwatankwacinsa, kuma suka kasa. Kaga idan waɗancan masu fasaha sun kasa, ina ga na yanzu, ina kuma ga waɗanda ba ma larabawan ba ne, ajami ne. Kaga babu shakka dole ne su sadu da su sallama cewa ba za su iya. In ka ɗauko alƙur'ani, ka ɗauko maganar Musailamatul Kazzab, alƙur'anin Musailama, ka haɗa su, ai zaka ga wauta da shiririta. Don haka babu abin da zaka iya haɗa shi da alƙur'ani. Shi yasa da yake faɗar wannan alƙur'anin, Amr ibn al-As yake cewa kai ma ka san ƙarya kake yi wallahi. Yana alfilu malfilu wa ma adraka malfilu lahu zanabun tawilun wa khurtumun tawil. Ce kai ma ka san ƙarya kake yi, wannan shirme da kake yi. Saboda haka shi ma ya san ƙarya yake yi wannan, ba wanda zai yarda cewa ya zo da wani abu mai fasaha. To haka larabawa sun kasa saboda ijazin alqur'ani ijazi ne daga usulubinsa da abin da ya kunsa na shari'a. To yana daga cikin wato mu'jizar alqur'ani, larabawa da suka yi shekaru shekaru masu yawa akan wani hali na taurin kai da yaƙe-yaƙe da shirka, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci shekara 25 alƙur'ani gaba ɗaya canza musu yanayi, suka dawo kamar ba su ba. Idan ba maganar Allah ba, me zai iya yin wannan tasiri? Sai maganar Allah.
Ita ce za ta iya wannan tasiri cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, a canza ɗabi'un mutane, a canza halayyarsu, a canza tunaninsu, a canza zamantakewarsu, a canza aƙidunsu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wanda Balarabe, wato babu jinsin da ya kai Balarabe taurin kai. Ɗabi'a ce ta Balarabe. Shi yasa Ibn Khaldun a cikin littafinsa Al-Muqaddima yake cewa Larabawa ba a iya mallaka su sai da abu biyu. Abu biyu ne zai iya sa ka mallaki Laraba ka zauna lafiya: ta hanyar addini ko ta hanyar ƙabilanci. Ya ji cewa kai ɗan ƙabilarsa ne, shi kenan sai ya girmama shekul ƙabila. Ko a'a, wannan wani shugaba ne na addini, sai ya iya yi masa biyayya. Ya ce amma in ba wannan ba, to mutane ne da ba sa juyuwa. Shi yasa ka duba har zuwa yanzu ɗin nan, duk da yadda Larabawa suka taɓarɓare suka lalace, su ma suka zama Turawa, amma har zuwa yanzu ba wanda ya kai su turjiya a duniya, ko akwai? Har zuwa yanzu ka duba yaƙin Afghanistan da aka yi, su wane ne suka yi turjiya a yaƙin Afghanistan kamar Larabawa? Kusan ka iya cewa ma rabin yaƙin masu suka yi shi a Afghanistan, suka kori Tarayyar Soviet, Larabawa ne. A Chechnya suwaye suka dinga wannan kunar bakin waken? Ba su ba ne. A yanzu a Iraki da su ake turjiya? Da Larabawa. Sau aka duk lalacewa su har zuwa yanzu sun fi mu. Muna tirjiya ta masara. Saboda haka mutane ne waɗanda suna da taurin kai matuƙa da gaske. To amma Alƙur'ani ya zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya canza su, suka zama kamar ba su ba. Kana karanta halayyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka rantse da Allah a kundin tarihi ba a taɓa yin mutane irinsu ba. Idan ka cire annabawa da manzanni, to ba a taɓa yin wasu mutane masu tsarki kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wane ne ya samar da wannan canji irin Alƙur'ani? Ka duba Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, su da za su ɗau jariri da ransa su je su binne, kashe mutum abun su ba komai ba ne. Amma duba yadda Alƙur'ani ya canza su. Ya fita yana ran gadi, ya ji wani yana karanta Wattur, kawai ya faɗi nan langa-langa, aka ɗauke shi aka mai da shi gida. Wata guda ana zuwa dubo shi. Yadda Alƙur'ani ya ratsa shi. Jubair ibn Mut'im lokacin da ya zo Madina, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Watturi a cikin sallarsa, yana am khuliqu min ghairi khalq min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ardi bal la yuqinun. Da ya ji wannan, ya ce sai ya ji Alqur'ani ya ratsa shi. Shi tabbas mu dai ba mu muka halicci kanmu ba, ba kuma an halicce mu daga banza ba ne, daga babu. A dalilin da ya ja musulunta kenan. To kaga duk wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani. Banda Alqur'ani babu wanda yake wannan tasiri. Kuma Alqur'ani shine littafin da ana karanta shi ko baka jin abin da ake faɗa, sai ka ji cewa daban, sai ka ji daban. A cikin Suratu Yunus, tafsirin Suratu Yunus, Sayyid Qutb ya ba mu wata kissa, ya ce lokacin da ya wata tafiya a jirgin ruwa, a wannan lokacin su musulmi yan kaɗan ne a jirgin ruwa, sauran duk Turawa ne da wasu 'yan Yugoslavia da Kiristoci. Shikenan sai lokacin sallar Juma'a yayi, sai suka nemi pilot din su ba su dama su yi sallar Juma'a cikin jirgin. Su yan kaɗan ne, ba su shida ba ko ƙasa da haka. To shine malamin a cikin su ya tashi ya yi musu huɗuba, ya yi musu sallah. Akwai wata mata sai gama ta kirawo shi, ta ce da Allah ita tana so ta tambaye shi, Kirista ce kuma ba ta jin Larabci. Ta ce lokacin da yake tsaye yana huɗuban nan, ya ta ji yana jan wani sauti da wani irin maganganu wanda yana shan bamban da sauran maganganun da yake. Sai ta ji yana cikin magana, normal magana, sai kuma ta ji irin wani irin abu ya ratsa, wata irin magana kuma ta daban. Ya ta ce kuma da ya tashi zai musu addu'a, na san addu'a suke cewa, tashi zai musu addu'a, sai ta ji kuma irin wannan kawai yake yi, wannan mai abin ya ce mata to Alƙur'ani kenan. To kaga wanda ma baya jin ainihin Larabci, daga irin zubin Alƙur'ani da saukarsa da tashinsa da hawansa da saukarsa, za ka san cewa Alƙur'ani ake karantawa. Duk wanda yana daga cikin almu'jizar Alƙur'ani, babu wata magana da ta yi kama da shi. Allah ya ce qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat.
Ku zo da surori kamar sa guda 10 waɗanda su ma ƙirƙirarrun ne, tunda kun ce shi ma ƙirƙirar sa aka yi. Wa du'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kira waɗanda duk kuke iyawa su taimaka muku in har da gaske kuke yi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya yake. Fa in lam yastajibu lakum.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟
Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan ba su ansa muku ba, ba su ansa wannan ƙalubale ba, fa'lamu, to ku sani annama unzila bi ilmillah, kadai wannan alqur'anin an saukar da shi ne da ilimin Allah, wa an la ilaha illa huwa, kuma ku sani babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Fa hal antum muslimuna, to yanzu ku masu miƙa wuya ne, masu sallamawa ne? Wato Allah madaukakin sarki ya san ba za su ansa kira ba, ba za su ansa wannan kalubalen ba. Ce to fa in lam yastajibu lakum, in sun kasa ansa muku, sun kasa kawo abin da kuka ce su kawo, to ku sani cewa su masu gajiyawa ne, ba waɗanda za su iya ba ne. Kuma ku sani cewa wannan alƙur'anin daga Allah yake, kuma abin da ya ƙunsa ilimi ne daga Allah. Annama unzila bi ilmillah, ku sani cewa kaɗai an saukar da wannan alƙur'ani wanda ya ƙunshi ilimi na Ubangiji. Alba'u ɗin nan ba'ul musahaba ce, ai musahiban bi ilmillah, musahiban bi ilmillah, yana kunshe da ilimin Ubangiji. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya shaida cewa alƙur'ani da iliminsa, wato ya ƙunshi ilimin Allah. Lakin Allah yashhadu wal malaikatu, Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah Maɗaukakin sarki yana shaidawa ya saukar maka da alƙur'ani bi ilmihi, da iliminsa. Haka nan mala'iku suna shaidawa, wa kafa billahi shahida. Ashe kenan alƙur'ani shi ya ƙunshi ilimi wanda ya zo daga Allah, shi ne hujja wa suke kat a yayin da ake musu, ita ce take raba gaddama. Babu hujjar da za ta raba jayayya sama da abin da Ubangiji ya yi wahayinsa. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Don haka hujjar alqur'ani ita ce sama da kowace hujja, ita ce sama da abin da za ka yi tunani na hankalinka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa an la ilaha illa huwa, kuma wannan ilimin da wannan abin da alƙur'ani ya ƙunsa ya ƙunshi mafi girman abu, shine tauhidi, shine a bauta wa Allah shi kaɗai. Ku bar abin da kuke bautawa ba Allah, ku bar dukkan wani abin da ake komawa gare shi da neman taimako da agaji ba Allah. Ubangiji shi kaɗai ake bautawa. Don haka alƙur'ani ya zo don ya tabbatar da wannan kalma la ilaha illallah. Fa hal antum muslimun? To shin ku masu miƙa wuya ne, masu sallamawa ne, masu saduda ne ku yi saranda akan cewa alƙur'ani daga Allah yake, alƙur'ani gaskiya ne, kuma abin da alƙur'ani ya saukar ya zo da shi shine gaskiya, shine hujja? Wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke tabbatar mana da cewa alƙur'ani shine hujja ta farko. Idan muka ce alƙur'ani, sunna ta shiga ƙarƙashinsa, domin ita ma wahayi ce, alƙur'ani ya tabbatar da ita. Wannan ita ce hujja ta farko, ba abin da hankalinka yake saƙa maka ba. Sabanin abin da wasu suke cewa hankali shine hujja ta farko, wai sannan alƙur'ani, sannan sunna mutawatira, qat'iyatul thubut, qat'iyatul dilala. To wannan magana bata ce, ka gabatar da hankali akan alƙur'ani. Wai sun ce wai shi kan ita kanta annabcin, wai annabcin annabi ai bai tabbata ba sai da hankali ya tabbatar da shi. Saboda haka hankalin shi yake jagoranci, sannan alƙur'ani ya bi bayansa. Wai idan muka soki hankali da hujjar hankali, to shi kenan kamar ma mun soki alƙur'ani, domin za a ce kenan tunda hankali ɗin nan.